Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka kashi na 21. Har sallar dare take don Ubangiji ya fito da ke na aure ki. Na sha zuwa har Lagos na yi bincike a kanki. Duk wani hali da kike ciki a gidan Saminu na sani. Dan mai gadin gidan duk wata nake biyan shi saboda ya dinga bani labarin halin da kike ciki a gidan. Duk abin da ya gaya min sai na zo na sanar da Ziyada, ita kuma ta ƙara dagewa da addu'a. Allah ya kuɓutar da ke daga gidan Saminu ki zo wa ɓoyayyen masoyinki. Sunan da take kirana da shi kenan, ɓoyayyen masoyi. Ta je aikin hajji da umara akan Allah ya tabbatar da wannan soyayyar. Ba ta taɓa kishi da ke. Mun yi zaman lafiya da shaƙuwa da juna don ita na maida abokina, duk wata shawara da ita nake yi har ta koma ga mahaliccinta. Sai bayan aurenmu da shekara 10 ta samu cikin da wajen haihuwarsa ta koma ga Ubangiji. Ranar da take naƙuda ina tare da ita, daf da za ta rasu ta kira sunana. "Ammar, ina so ka yi min alƙawari in dai ka samu cikar burinka ka sanar da Maryam ni masoyiyarta ce, kuma ina so ta riƙe min kai da amana ta kuma so ka kamar yadda ka so ta duk tsawon shekarun nan. Ina kuma so ko bayan raina idan kuka haihu da Maryam ka min takwara don ku dinga tunawa da ni." Maryam fa tana gidan mijinta, ta yaya kike tunanin zan aure ta bayan tana da aure? Zaka aure ta Ammar, ina ji a jikina zaka aure ta ku rayu da ita. Addu'ar da na daɗe ina yi wa Ubangiji zai karɓe ta insha Allah. Kayi min alƙawari ka cika saƙona. Na yi miki kuma na san ba za ki mutu ba sai kin ga Maryam kun zauna tare ma. Murmushi dai tace, "Ka yafe min duk laifukan da na aikata maka, da wanda na sani da wanda ban sani ba." Na yafe miki duniya da lahira, ni ma ki yafe min. Ai baka yi min laifi ba, ko ka yi min ma na yafe maka duniya da lahira. Tana gama faɗan haka rai yayi halinsa. Ko da aka duba cikin shi ma babu rai. Na san sanda kika bar gidan Saminu mai gadi ya ban labarin ba kya gida. Ban san sakin ki aka yi ba sai da mama ta gaya wa mamana. Ya ce min kin koma Kano, shi yasa nake ta faman zuwa Kano akai-akai har Allah ya haɗa mu a makarantar ku. Ina fatan zaki karɓi tayin soyayya ta, ya faɗa yana share hawayen shi. Kuka nake yi kamar raina zai fita. Dama akwai irin wannan soyayyar a duniya? Dama za a iya son mutum haka? Dama ina da irin wannan masoyin a duniya nake ta shan wuya? Amma ƙaddara ta ce ta zo da haka. Na kasa cewa komai sai kuka. Da ƙyar na furta, "Allah ya ji ƙan Ziyada." Na ci gaba da kuka na. Ki haƙuri Maryam, ba don na tilasta miki ki so ni na baki labarin nan ba. In baki karɓe ni ba zan iya haƙura, na san ba komai mutum yake so yake samu ba. Don haka zan tafi, in kin yi tunani sai ki sanar da ni a waya kafin na sake dawowa. Dare yayi ashe har 11:30. Bari na je, za mu yi magana nan gaba, ki yi haƙuri ki shiga gida. Tashi ne da ƙyar, idona na ganin dishi-dishi saboda kuka. To sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. Na gode da irin wannan ƙaunar da kake min. Da gudu ta shige cikin gida tana kuka. Murmushi ya shiga motarsa ya fita masauƙinsa, komai nata yana burge shi, ya faɗa. Kwana yana juyi, ya ji daɗi yau ɗaya ya sauke nauyin da yake zuciyarsa. Ko bata so shi ba ai ya furta mata ya samu salama. Ko da bacci ya sashe shi, yin shi yayi cike da mafarkinsa da na Maryam suna ta zuba soyayya. Da na shiga falo ba kowa, ɗakina na wuce na zauna bakin gado ina ta kuka ga dariya kuma a lokaci ɗaya. Na kuma gode wa Allah da ni'imarsa. Tashi ne na yi wanka da alwala ina ta jero salloli da addu'ar samun masoyi nagartacce kamar Ammar. Addu'ar samun rahamar Ubangiji na dinga yi wa Ziyada ita ma. Sai bayan na yi sallar asuba na bi lafiyar gado saboda bani da lecture ɗin safe sai na rana. Bacci nake mai cike da nutsuwa sai da na ji ƙarar sallar azahar na tashi, ga yunwa na ƙwaƙulata. Wanka da sallah na yi kafin na saka abaya da hula, na riƙe mayafinta da jaka da key ɗin mota a hannuna na fito falo. Gaishe da mama da anti na yi kafin na zauna akan kujerar kusa da Anti Fatima. Wai ni kam momin Samar baki yi bacci ba ne zaki wuni kina bacci haka? Kuma tattaunawar me kuka yi da Ammar jiya da har muka gaji da jiran ku muka kwanta bacci? Anti Fatima, zan baku labari ba yanzu ba. Bari na ci abinci na tafi makaranta, lecture ɗin ƙarfe 3 ne da mu. Tashi ne na zuba abinci na yafa abaya ta na ɗauki kaki ɗina na ja mota. Kin ga yadda abayar nan ta yi miki kyau kuwa? Bari na yi miki hoto. Kar ki missing ɗin wannan moment ɗin don kin yi kyau. Gashi yau wani murmushi na musamman kike yi. Hotuna kala 10 ta yi mata kuma duk sun yi kyau, ga fatarta ta bayyanar da hutun jin daɗi, sai murmushi take zuga Zubawa. Ɓangaren Ammar ko bayan yayi sallah kwantawa yayi, sai ƙarfe 11 ya tashi ya haɗa kayan shi, yayi kiran Usman a waya ya sanar da shi ya koma Abuja, sai ya sake dawowa. Tafiya cikin gaggawa haka? Kai da kace sai kayi sati 2 kafin ka koma, yanzu kuma zaka fice? Wani aiki ne ya taso min, shi yasa kaji nace zan koma, zan dawo insha Allahu. To Allah ya kiyaye ya dawo da kai lafiya. Safe trip, bro. Ya kashe wayar ya ɗauki akwatin sa. Muje, ya faɗa tare da yin gaba. Suna tafe suna hira har suka iso airport. Sallama abokin sa yayi masa, yana masa tsiyar ya ga mata a Kano, shi yasa ya ƙulla da zuwa Kano. Lagos. Mama ta ji daɗin abin da su Rayya suke aikatawa, shine ta ƙudurta a ranta zata gaya wa Saminu idan ta samu dama. Ko da ya shigo gida ya ci abinci, a zaune yake a falo, dama kuma Rayya tayi tafiya zuwa Abuja. Shine mama ta zo tayi masa maganar. Dama ina so na yi maka wata magana ne. Ina jin ki, ya faɗa a ƙule. Dama akan Rayya ne, tafiyar nan da tace maka tayi ne. Naji tace suna zata tafi, amma ba suna zata je ba, maza take bi, dan da kunne na ni da su Amra muka ji suna maganar da ƙawarta. Dan haka kace mata zaka zo Abuja yau zaka gane gaskiya. In ba haka ba ta kwaso maka cuta, kuma ina ga cikin jikinta ma ba naka ba ne. Turƙashi. Lalle mama sharrin naki ya tashi daga kan Maryam ya dawo kan Rayya kuma yanzu. To wallahi kin bar zaman gidan nan daga yau, ki je ki haɗa kayan ki ki bar min gida, ke da jikokin ki, bana buƙatar ƙara ganin ku a rayuwata. Kar na fito daga ɗaki na same ku a gidan nan. Jikin mama na rawa ta shiga ɗakin su Amra. Na shiga uku. Da na sani ban gaya masa wannan maganar ba, ban taɓa tunanin zai iya korata a gidan shi ba. Ni Hindatu na shiga uku. Za ku fito ne ko sai na yi watsi da kayan ku, magulmata masu kashe aure? Ku fito ko na shigo na fidda ku. Shirya kayan su suka yi da na mama. Kayan suka dinga ɗauka ɗaya bayan ɗaya suna kaiwa waje har suka gama su. Kuka suka fito suna waiwayen gidan, yau ubansu ne ya kore su a gidan shi. Kuɗi ya jefo musu ₦300,000. Gashi matsiyata, a ƙara gaba aje ana ƙulla makirci a can ba a nan ba. Shi Saminu ya manta da mama uwarsa ce ma. Suna kuka suka ɗauki kuɗin suka tari mota suka hau gidan Hajiya Sa'a. Suka je ƙawar mama suka shiga da sallama suka bar kayansu a wajen mai gadi. Sannu da zuwa ta yi musu tana tambayar su lafiya. Lafiya ba lau ba, ke dai ɗana Saminu ya kore ni a gida. Wai dan na faɗa masa gaskiya. Yanzu so nake ki nema mana gidan haya mu koma da zama wanda ba zai wuce 250,000 ba. Na ga kina mu'amala da dillalai. Tab, ai a nan Apapa kam sai dai ɗaki ɗaya za ku samu a wannan kuɗin, ba za ku samu sama da haka ba. Jiya ma na ji wani agent ɗin yana maganar akwai gida a Zik F. In kina so zan musu magana yanzu a baki ɗakin. Amma fa surukar nan taki shegiya ce. Muna so dama ina muka ga kuɗin flat a garin nan? Ai sai dai ɗaki ɗayan zuwa self contained. Ki musu magana a gama komai yanzu. An yi musu magana sun yarda. Amra ta tura kuɗin dan dama sai da suka tsaya suka yi deposit ɗin shi a wajen mai POS. Suka biya kuɗin fent da saka net a window da ƙofa, sannan suka shiga kasuwa suka siyo labule da katifa 6 by 6, suka siyo kayan abinci komai buhu-buhu da gas da tukwane. Sai yamma suka dawo. Motar Hajiya Sa'a ta kai su gidan dan dama ba su je sun gani ba. Ko da suka zo kayan suka shigar, dama ɗakin a boys quarters yake. Dan dai da banɗaki da kicin a ciki shine sauƙin su. Bayan sun dawo Amra ke tambayar mama dalilin da ba su koma Gashuwa ba. Ai saboda dalilin da yasa na rasa ƙafata ɗaya shine yasa ba zan koma ba, saboda gudun gori. Gashi zan dinga jin kunyar fita, za a dinga nuna ni ana faɗan dalilin rasa ƙafata. To ke meye dalilin rasa ƙafar taki? Aira ta jefo mata tambayar bazata. Za ku sani amma ba yanzu ba. Nawa ne kuɗin cikin account ɗinku? Amra ta ce ni saura 100K, ni kuma saura 200,000 k. To shikenan, ni kuma ina da 500,000 da babanku ya bani kafin ya auri Rayya. Ke Amra, a kuɗinki aka siya sauran abubuwan gidan nan ko? Eh. Haka dai suka ci gaba da tattauna yadda za su gudanar da rayuwarsu. Kano, ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na safe ta shirya zuwa gidan Maman Hibba don jin cikakken labarinta wanda ta yi alƙawarin bani. Ko da na isa gidan ta gama komai na aikin safe har da abincin rana, ni kaɗai take jira. Muna gaisawa muka shiga ɗakin ta. Asalinmu 'yan Adamawa ne, aiki ne ya kawo mai gidan Alhaji Lawan aure, zumunci muka yi da shi.
Bayan auren mu da wata 9 na haifi ƴata kyakkyawa, ta ci sunan uwar mijina Sadiya. Muna ce mata Ihsan. Amma duka ƴan gari Sadiya suke kiranta, ni da babanta da ƴan uwan shi ke kiranta da Ihsan. A lokacin ina Adamawa ne, duk ƙarshen wata babanta ke zuwa yayi mana sati ya koma. Sai da muka yi shekara 2 kafin ya gama ginin shi a cikin Kano. Muka dawo da zama a lokacin na yaye ƴata Sadiya. To masu sauraro, zan dakata a nan.